Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan a rayuwa.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.
Subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. A cikin rayuwa
Na goda Allah da kafan farin ciki na tana tuna.
Wani irin riƙe jikinta ta yi har yatsunta na shiga cikin kafet ɗin da yake shimfiɗe a ƙasa. Ji ta ƙasa ji da ta yi yana lasar rumfar ƙafarta da basisin ɗin ya zuba a kai. A lokaci ɗaya wani irin tsoro mai haɗe da raɗaɗi ya ratsa tun daga ƙafarta har ƙwaƙwalwarta. Ta saki wani irin ihu da ya ratsa gabaki ɗayan gidan. Numfashinta kuma ya shiga ƙoƙarin barin jikinta. Ba za ta iya sanin iyakar daɗewar da ta yi ba, kawai dai ta ji wani irin sanyi yana ratsa rumfar ƙafarta da ya sa ta buɗe ido a hankali. Abinda ta gani ya matuƙar ba ta mamaki lokaci ɗaya da shiga sabon ruɗani. Sam ne da yake ta faman jido robar ruwan sanyi daga cikin firij a bakinsa, yana zuwa yana ɗora mata a jiki tamkar wanda aka sa shi yana yi yana kaɗa jela. Tsam ta yi tana kallonsa da idanunta da suka rine jajur, sai da ya jido ruwan cikin firij ɗin kaf sannan ya dawo gabanta ya tsuguna yana kallonta tamkar mai jiranta masa wani umarni, sai zaro harshe yake yana lallago. Kallonsa ya kakatai ta kawar da idanunta zuwa lokacin har ta kai ga makura a tsoro, alhalin babu mai cetonta ba kuma wajen tsira, don haka ta fara dawowa cikin hankalinta. Tun tana tunanin zai bazamo kanta har dai ta fahimci baya wani yunƙuri na cutar da ita da ya wuce banga-banga da ya yi a gabanta, don haka a hankali ta kai hannu ta ɗau ɗaya daga cikin ruwan da ya jera mata. Bayan ta gama jujjuya robar ruwan a hannunta, ta ɓalle marfin ta sha ruwan da ɗan yawa kafin ta sauke goran. Mamakin ta ya ƙaru lokacin da ya sake kai fuskarsa ya daɗa turo mata wata robar ruwan kusa da ƙafar tata. Tana kallonsa ta kai hannu ta ɗauka, sai ta ga yayi baya kwanta shirin daga nesa kaɗan da ita. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ta yi tana jin 'yan guntuwar natsuwa na shigarta, sai ta gyara zamanta da bata san yaushe ma ta zauna ba, ta miƙe ƙafafunta da suka mata tsami saboda daɗewa da ta yi a durƙushe. Cikin siririyar muryarta ta fara yin karatun Alƙur'ani bayan ta jingina kanta da jikin gado. Wata irin natsuwa ce mai girma ta mamaye ta da ta lura hatta Sam shi ma ya samu kwatankwaciyar natsuwar, domin kwance shiru ya kwantar da kunnuwansa lambar lokaci-lokaci yana kaɗa jelarsa. Lokacin da ta fahimci rana ta kusa faɗuwa, a hankali ta miƙe. Abin da ya bata tsoro a lokacin bai wuci ganin yadda shi ma Sam ya miƙe ba, tsam ya tsaya. Da sassarfa ta nufi ban ɗaki tana waigensa, ganin yadda yake bin ta ya sa ta ɗan ƙara da gudu ta shige ban ɗakin. Bayan ta shiga ta rufo ƙofar kafin ta fara wanka, sai da ta leƙa shi ta ga ya tsuguna a bakin ƙofar. Cikin natsuwa ta yi wankanta ta kanta tsaye ta murɗo ƙofar ta fito. Yana ganin ta ya matsa mata a hanya ta wuce kafin ya bi bayan ta zuwa gaban madubi. Ɗan kallon shi ta yi tana mamakin sa, cikin ranta ta ayyana ashe ma ba zai min komai ba. Lokacin da ta gama shiryawa tsaf, sai ta ɗauko sabbin kayanta, wani lallausan yadi da aka yi wa adon manyan furanni launin ruwan ɗorowa da fari. Ɗinkin rigar iyakar gwiwa irin ta matan Jama'are da aka mata tattara da roba daga ƙugunta da ɗan guntun hannu. Ta ƙasa ɗan dogon wando ne mahaɗi rigar da bai ƙarasa idon sawunta ba. A fuskarta bata wani cika kwalliya ba, foda kaɗai ta shafa, sai ta zurara kwalli a ƙasan idanunta. Ɗaurin ɗan kwalin da ta yi sassauƙa ne, ta nannaɗe gashinta da shi ta baya ya yi ɗan tumtum. Ta ɗau turarenta na humra ta shafa, sai kuma ta fesa wani kaɗan da ta gani a gaban madubin ɗakin. Cikin natsuwa, duk kuwa da bibikon da Sam yake mata, amma ta dake zuciyarta ta yi ƙamƙam, ta hana tsoron da take ji har yana mata wani yamyam a cikin jini ya yi tasirin da zai haukata ta. Ta fara tattara ɗakin, duk inda Sam ya ɓata ta tattare, ta goge da mofa, ta gyara ko ina tsaf har gado. Tana yi tana kallon Sam da yake mayar da tashi kafar a duk inda ta cire tata. Bayan ta gama, gefen gado ta samu ta zauna, ta ɗau wayarta da bata san lokacin da aka wargaza mata ita ba, batirin daban wayar daban. A take Sofi ta faɗo mata a rai, tana zaton ita ta mata haka da wayar. Girgiza kai kawai ta yi, ta fara neman layin Hajja, sai da ta yi ta ƙara daga can ba a ɗaga ba.
Dan saurara ta yi lokacin da ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar, ta mayar da hankalinta ga ƙofar. Kamar wacce aka tunkuɗo ta, Safiya ta buɗe ƙofar ta shigo. Turus ta ja ta tsaya tana rarraba ido a ɗakin da yake tashin ƙamshin humrar ya kaka. Ba kamar yadda take zato ba, ko ina tsaf yana ɗaukar ido kafin ta tsayar da ganinta kan ya kaka, wacce tun shigowar ta kallo ɗaya kawai ta yi mata ta mayar da ganinta kan waya, duk kuwa da cewar ta tsorata, amma ta ƙi yarda tsoron ya fito fili. "Sam!" Sofiya ta kira shi a tsawace da wata irin muryar da ba ya kaka kaɗai ba har Sam da yake kwance daga ƙasa kusa da kafafun ya kakan sai da ya tsorata ya miƙe a safure ya shiga haushi ba ƙaƙƙautawa. Sofiya, wacce a daidai lokacin duk wata dabarar ta ta yi ƙaurar wucin gadi, sai ta taho kawai fagam fagam fagam. Bayan ta zare takalmin da yake kafarta ta taƙarƙare iyakar ƙarfinta, ta kwaɗa wa Sam tsinin takalman a kansa har sai da ya durƙushe. "Ɗan iska, cewa na yi ka zo ku yi soyayya da ita, ba cewa na yi ka cije ta ka kashe min ita ba." Wani irin kuwaye da ya sa ya kaka daga tsalle ta hau kan gadon, tsoronta yana dawowa sabo fil. Sofi bata ankara ba ta ji ya kawo mata wauta da sai da ta kusa tuntsirawa, tana ɗaga ido ta hango takalminta a bakinsa. Ganin yadda yake gurnani yana nufo ta yasa ta fara ja baya mamakance. Labbanta na ɗan rawa ta fara kiran sunansa, "Sam, Sam, don't." Ganin yadda ya yi kanta gadan-gadan ya sa ta kasa ƙarasa kalmomin da take nufin furtawa, sai juyawa ta yi a guje. Sam ya rufa mata baya da gudu da ƙamshinsa da haushinsa da ya karaɗe gidan. Ya kaka, wacce jikinta har rawa yake tsabar tsoro, da gudu ta duro daga gadon, kafafunta babu takalmi, ta fito daga ɗakin. Kai tsaye hanyar fita a gidan ta yi a ruɗe, har a ranta ta zaɓi barin gidan akan ta zauna Sam ya gama da Sofiya da take uwar ɗakinsa ya dawo kanta. Da sauri ya ɗago ta tana sake ƙwaƙume shi, yayin da galabaita sosai da tarin damuwa ya ɗago ta da ƙyar daga jikinsa bayan ya saki jakar hannunsa ta faɗi ƙasa, ya riƙe fuskarta a tsakankanin tafukansa. "Me yake damun ki ne, Wafi? Waye yake tsorata ki da kare? Faɗa min, a ina kike ganin karen? Yaushe haka ya fara faruwa da ke?" Ya furta hakan idanunsa na tara ƙwalla, saboda can daga cikin kansa ya fara hasashen wani abu da baya fatan tabbatuwarsa a gare ta. Labbanta na rawa ta ce, "Wallahi akwai kare a gidan nan, kullum da shi nake wuni a ɗaki. Sofi ita take kai mini shi kuma." "Safiya?" Ya tambaya da wani irin yanayi a muryarsa bayan yanayin fuskarsa ya jirkitu da tsantsar ɓacin rai. "Eh, a'a, ba ita ba, amma akwai kare, yanzu ma ya bi ta zai cinye ta. Don Allah, don Allah yayi dokta, ka mayar da ni gida. Zan koma Maiduguri ko kuma." Ya ce yana rufe mata baki. "Wafi, ki natsu, ni duk bana fahimtar inda maganganunki suke dosa. Kika ce Sofiya take kai miki kare ɗaki. Sofiya ce take kawo kare gidan nan?" A hankali ta sunkuyar da kanta tana jin zuciyarta tana rabuwa biyu. Sashe ɗaya tsoron Safiya ya rinjaye, ɗayan kuwa tsoron karen tare da son a fitar mata da shi daga rayuwarta yana tunzura ta kanta faɗi abin da ke faruwa. "Sofiya take tura miki kare a ɗaki?" Ya sake tambayar ta da taushin muryar da ta ratsa duk wani firgicin da ya cika mata zuciya, ya mata lulluɓi da natsuwar da ya sa ta dawo hayyacinta. Don haka ta ɗago kanta a hankali ta motsa labbanta. "Yaya dokta, anti amarya da ango kenan. Wato shigar sauri kika min ya kaka, shine har kika riga ni fitowa taron miji. To ai shikenan, na ci girma na bar miki." Sofiya wacce take karasuwa ta furta hakan tana bin ya kaka da wani kallon da ya sa Dr. Hamza kafe ta da ido yana nazarin kwarar idanunta kafin ya bi jikinta da kallo. "Safiya, me ya same ki haka? Ya rigarki a yage?" Ya furta hakan yana mata nuni da jikinta ba tare da ya saki hannun ya kakan ba. "Kusa ce ta yaga mini," ta furta hakan da yanayi na ko in kula. "Kusa?" Ya tambaya muryarsa cike da shakku. "Eh," ta amsa masa a daƙile kafin ta matsa kusa da yakakan ta zura hannunta a cikin nata tana karyar da murya ta ce, "Mu je na taya ki girkin, kinga tun ɗazu nake ta cewa ki tashi mu je ki fara, ina taya ki, kika ki, kika jibge a gaban TV kina kallo." Ya kaka wacce take kallon Safiya a tsorace, ɗimbin mamaki na tasowa yana rufe ta da ɗan ta ɗan ƙifta ido. "Safiya, mu je ciki." Dr. Hamza ya furta haka yana wucewa jaye da hannun ya kaka da ta bi shi da sauri bayan ta zara hannunta daga cikin na Safiya da take jin sa kamar garwashi.
A falon ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun, ya kaka kuma ta zauna a ƙasa. Sofiya da ta shigo daga bayansu ta zauna a kujerar da take kusa da wacce yake zaune bisa. Sai da ya ɗan nisa sannan ya tattara ganinsa akan Sofiya, fuskarsa ba alama wasa ce, "Sofiya, akwai kare a gidan nan ne?" Mimi ta yi da baki, bakinta dafe, kafin ta dafe ƙirji ta ce, "Kare dai dokta, ta ina ya shigo mana? Ko dai tambaya ki ne kina sake tambaya ta? Sofiya, ki bani amsa kawai." Hararsa ta ta kasan ido kafin ta taɓa baki, "Babu kare a gidan nan, idan akwai kuma ni bana ganin sa." Ya kaka wacce kan take ƙasa ta ɗago da kanta ta dubi Safiya da bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta jefa mata wani kallon da yake ɗauke da saƙon gargaɗi. "Okay," ya ce yana miƙewa kai tsaye sama ya dosa inda ɗakin Safiya yake. Da sauri ta miƙe ta bi shi a baya, muryarta tana ɗan shaƙi ta ce, "Dokta, ko na zo ne, akwai magana ko wani abin kake nema?" Bai kula ta ba, ya ci gaba da tafiyarsa, zuciyarsa tana sake bashi tabbacin rashin gaskiyar Sofi da duk yanda aka yi tana da hannu wajen tsorata ya kaka. A ɗan tsukin ya fara gano wasu ɗabi'un Sofiya da a da bai san tana da su ba. Sai dai duk inda yake zaton zai iya dubawa ya ga wani abu makamancin da kare da ake tsorata ya kaka da shi a gidan, ya duba bai ga komai ba, hatta cikin ban ɗaki da kicin sai da ya duba. A gajiye ya dawo falon inda ya bar ya kaka, a nan ya dawo ya same ta. Ya zauna akan kujera lokaci ɗaya ya dafa kansa da ke ɗan masa ciwo bayan tarin gajiyar da take kassara masa gaban jiki. Shiru ya yi har lokacin da Safiyan ta ƙaraso wajenta ta zauna, fuskar ta wasai kamar an mata bishara. "Wafi," ya kira ya kaka da sauri a muryarsa. A hankali ta ɗago kanta, "Babu kare a gidan nan." Hawayen da bata san yaushe suka taru ba su ne suka silalo mata. "A karo na ƙarshe ina faɗa miki, ba kare a gidan nan. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, ki daina wannan firgice-firgicen da kike yi. Ko kina son kwakwalwarki ta samu matsala ne?" "Dokta, wai daman akan haukar Sofiya, idan ina magana ki daina saka min baki. Please be happy yourself." Ya ce yana mata wani mummunan kallo gaba ɗaya daga ƙasar ransa yana zargin Sofiya da bai san dalilin hakan ba. Shi dai zuciyarsa bata aminta da ita ba akan wannan matsalar da ta yi sammakon shigowa rayuwa aurensa da ya kaka, da ko kaɗan abin bai masa daɗin ganinta koyaushe a firgice tana guje-guje da safire-safire, yana ƙona masa rai tare da saukar masa da gajiya. "Wafi," ya kira ta a tausashe, ta ɗago kanta da idanunta da suke narke take kallonsa. "Zan yi shirin masallaci, idan na dawo daga sallah za mu je mu ci abinci. Kar ki shiga kicin yanzu, dare yayi." Langaba kanta ta yi kawai, bata amsa ba ko kaɗan, ba ta son ya matsa ya bar wani sarari tsakaninta da Sofi. Mayar da kallonsa kan Safiya wacce take ta faman hura hanci tana kokawa da zuciyarta da take jin har wani toroko take yi kamar za ta fashe. "Sofa, anjima ina so na yi magana da ku gabaki ɗaya." Bai jira amsar ta ba ya miƙe, ya kakama cikan cik ta miƙe tana rigar shi wucewa ta yi hanyar ɗakin su. Da kallo ya bi bayanta, kayan da ta sa a jikinta ya yi masa kyau matuƙa, sai ya ganta kamar irin kyawawan matan nan da ake tallan sutura da su, models. A hankali ya taka ya bi bayanta. Sofiya wacce take zaune ɗim ɗim akan kujera ta kai wa kujerar wani irin duka da hannu kafin ta toshe bakinta da hannu. Wani irin kuka take yi ciki ciki, irin kishin da take ji a ranta akan ya kaka, muddin bata ɗau mataki ba za ta iya haɗiye zuciyarta ta mutu. Lokacin da Dr. Hamza ya idar da sallar magariba ya yi niyyar komawa gida, amma yunwa da yake ji da kuma sanin da ya yi a gidan ma shi suke jira tunda ya hana a girkin, sai kawai da ya shigo gidan ya ɗau motarsa ya sake fita ba tare da ya shiga cikin gidan ba. Safiya da ta ji ƙugin tashin motarsa da sauri ta leƙa ta windo ta ga fitarsa. Tana ganin ya bar gidan a guje ta sauka ƙasa kai tsaye ɗakin ya kakata ta samuwa. Tana murɗa ƙofar ta ji ta a kulle. Ɗan kwankwasawa ta yi cikin salon da Dr. Hamza yake. Ya kaka wacce take zaune ta miƙe a hankali ta ƙarasa cikin ƙofar. Haka kawai ta ji zuciyarta ta doka da ƙarfi, don haka ta dakata ta fasa buɗe ƙofar, cikin siririyar murya ta ce, "Waye?" Shiru Sofi ta yi tana fatan ta buɗe su gamu. Sake dukan ƙofar ta yi da ƙarfi, da hakan ya sa nan take ya kaka ta fahimci wace ce a wajen, don haka a sarari ta furta, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Baya ta koma ta zauna a inda ta tashi. "Ya kamata na samar wa kaina da mafita ni ya kaka. Lamarin matan nan ya fara wuce iyaka ta musulunci." Ta furta haka a sarari kawo yanzu ta haƙaƙe da gasken gaske Sofi ta ɗaura ɗamarar yaƙarta dalilin kawai sun haɗa miji ɗaya. Ina mafita?
Haka Safiya ta gaji da bugun ƙofar tana surutai. Jin shigowar motar Dr. Hamza ya sa ta yi saurin barin wajen ta koma ɗakin ta kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta sakarwa kanta ruwan sanyi. Kusan mintuna 15 suka kwashe suna jiran Safiya ta zo su ci abinci, amma shiru ba alamunta. Sau uku yana kiran layinta, wayarta tana ƙara ba ta ɗauka ba. Ransa ya fara ɓaci da salon renin da yake hango take-takensa daga Safiya wanda kuma ba zai ɗauka ba. Wafi, hau sama ki kirawo Safiya. Kamar bata fahimci abin da yake cewa ba, haka ya kaka take jahiltarsa da ido. Ganin yadda ta yi da fuska ya sa shi miƙewa da kansa ya nufi sama. Ya kaka wacce ta bi shi da kallo ta tuno da abin da ya faru jiya daga zuwa kiran Safiya ya sa ta miƙewa tsaye da sauri. Yaya dokta? Ta kira sunansa a hankali ya waigo. Zan bi ka, ta ce tana yin narai-narai da idanu. Bai amsa ba sai hannunsa da ya miƙo mata alamar ta taho. Da sauri ta isa gare shi tana jefa hannunta cikin nashi. Ya riƙe ta suka hau saman tare. Safiya wacce take tsaye a maɓoyarta tana ganin duk abin da ya faru kafin su ƙaraso ta fito da sauri kamar daga ɗaki ta fito. Wani irin kallo ta watsa musu kafin ta gyara fuskarta tana cewa, yaks manya ke dai ko ina kina liƙe da miji, ɗa namiji daɗi ko aikin saba. Sofi, sau nawa zan faɗa miki ki daina min yawo a gida tsirara tsirara tsirara. Dr. Hamza ya katse ta ba tare da ya bari zancen da ta yi yayi tasirin da zai hana shi sukuni ba, duk da cewa kalmominta sun taɓa ransa. Buɗe baki Sofi ta cike da mamaki kafin ta mayar da ganinta kan ya kaka wacce ta sunkuyar da kanta a tulkar kallon farko da ta yi wa Safiya. Sofi da take sanye da wasu bodycon sleeve rigar duk bata ƙarasa kugunta ba, wandon kuwa iyakar shi ƙaurinta. Rashin kaurin da kayan ke da su ya taimaka wajen fito da halittun jikinta. Narke murya ta cike da kisa tana ƙoƙarin haɗiye fushinta ta ce, Dokta, kai ne fa kake cewa ka fi son kana gani na a haka kana jin daɗi tare da samun gamsuwar ido saboda ganin ko ina nawa a cicike. Ko ka manta ne? Kai ne fa kake cewa siririyar mace ramammiya haushi take baka. A hankali ya kaka ta zama hannunta ta yi baya tana barin wajen saboda fahimta da ta yi gaba ɗayan Sofi za ta ce wani abu da zai fi haka ji mata ciwo. Duk ban tambaye ki wannan zancen ba, dan na lura ba kya jin kunyar ƙarya Sofi da girman ki, amma ina so ki sani a yanzu ba mu kaɗai ba ne a gidan nan, don haka ba na so na sake ganin ki haka ki nemi ni yawo a gida. Riga da wando ne fa dokta na. Ta furta haka a shagwabe zuciyarta sol ganin ya kaka ta ɓace a wajen. Eh, amma na 'yan iska ba, ko wafi ma ai riga da wando ta saka amma na mutunci da za ta iya fitowa a gaban ki kuma sun mata kyau sun burge ni. Ki koma ki sauya kaya, ni ba zan iya ci gaba da jiran ki cin abinci ba, za mu fara ci don yunwa nake ji. Daga haka ya juya yana barin wajen. Sofi ta bi jikinta da kallo kalmominsa na dawo mata a kai. Dokta yana dab da kubce mini, na shiga uku ni Safiya ni ce yau yake cewa na dinga rufe masa jikin da a baya fi ƙaunar ganin sa fiye da talabishin. Bayan sun gama cin abincin da ya kaka take jin sa ba wani daɗi sosai, hakan kuwa bai rasa nasaba da yanda duk suka haɗa ido da Sofi ba sai ta galla mata harara. Da haka tana gama ci ta miƙe za ta yi tafiyarta. Dr. Hamza da duk yake kallon motsinsu ya dakatar da ita, ta dawo ta zauna har ya gama cin abincinsa. Sannan ya fara yi musu nasiha cikin natsuwa da fiye da rabinta ya fi karkata akan tunasar da su kan gujewa ɗaukar haƙƙin juna, cutar da juna, sannan ya kwaɗaitar da su daɗin da za su ji su kuma jiyar da shi muddin suka zauna lafiya da juna a matsayin 'yan uwa ba abokan hamayya ba. Sannan ya tunasar da su shi aure ɓangare ne na ibada da ake samun ɗumbin lada a gurin Ubangiji Allah ta dalilinsa, don haka yake jan hankalinsu da su yi ƙoƙari wajen ganin sun yi bautarsu yadda ya dace. Sai ya rufe da cewa muddin kuka haɗa kai kuka min rumfa kuka bani kariya kuka bani kulawar da ta dace da ta samar mini da natsuwa, ai ba za ku bar wata damar da wata za ta sake ratso tsakaninmu ba. Ku biyun nan kun ishe ni rayuwata duniya, Safiya da Amina, bayan ku duk sauran mata ba zan gansu har su burge ni ba. Da murmushi a kaka take kallon sa, kalmomin sa sun mata daɗi sosai kafin a hankali ta ce, yayi dokta, da yarda Allah ba za mu zama sanadin tashin hankalinka ba. Kai ma ka dinga mana addu'a Allah ya haɗa kan mu ya kori shaiɗan a tsakaninmu. Amin wafi, tun kafin yanzu ine muku addu'a, zan kuma ci gaba da yi muku insha Allahu. Sofi, baki ce komai ba.
Ya furta hakan yana ɗora ganinsa akan ta wacce ta tattara hankalinta duk akan fuskar wayar ta kamar bata wajen. Sake yi ta yi kamar bata jin sa, duk da cewa sarai tana jin nasa, shi ma kuma ya san tana ji duk haka. Don haka ya ɗauke ganinsa daga kanta ya mayar ga ya kaka yana ci gaba da cewa, sai batun kwanakin girkin ku bayan kin gama kwanakin ki 7 na amarci kamar yadda addini ya tanar da yau kike da kwanaki 2 a gidan nan. Don haka yau mun samu kwana 2 ko wafi. Murmushi ya kaka tai tana gyaɗa kai. A hankali ya miƙa hannu ya riƙo hannunta da yake ajiye akan teburin gaban su kafin ya ce, to kwanaki nawa za ku dinga yi na girki, kwana 1 ko 2? To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan kamun mu ji yadda za su kare da wannan takaddama da Hajiya Safiya uwar gida. Uwar gida ran gida. To mu dai iyayen gida masha Allah ba haka muke ba Safiya. Hauka da tashin hankali ko kuma da wani buɗe-buɗen asiri baya kai ka ko ina. Shi haƙuri da ke gani Safiya, shi babu inda ba zai kai ki ba, hatta ga wurin mahaliccinki za ki samu wani buɗi na alkhairi. To iyayen gida kuna da ji, don haka ku bi hanya ta gari, ita ce kawai hanyar ɓullewa. Masu sauraro, ina fatan kuna biye da ni, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.